Ash-shajaratu dakhma tu'ti dhillan aktharu mimma tu'ti thamara. Wato ita katuwar bishiya tana bayar da inuwa fiye da yadda take bayar da 'ya'ya. Haka ne. Abu ɗaya mai sauƙi, ka duba ka ga kawai babanku, ka kalli babanku, ka ga ku nawa ne a gidanku, ka ga irin inuwar da yake baku. Mun gane ko? Amma sau nawa yake ɗaukan kuɗi a aljihunsa ya baka? Amma me mutuncinsa kawai da zaka shiga rigar mutuncinsa ka je ka ci arziki a duniya, wannan kaga an yi babu iyaka. Saboda haka wannan abu ne mai muhimmanci mu fahimci wannan. Ba sai mutum ya ɗauki kuɗi ya baka ba. Wani sa'in kana ƙarƙashin inuwar mutum kana cin daga cikin wato arzikin mutunci da Allah Ubangiji ya masa, to wannan ma alhamdulillah. Amma akwai wanda suke da wawan tunani cewa in ba kuɗi mutum ya ɗauka ya ba su bai musu komai ba, bayan kuma a ƙarƙashin inuwarsa suke rayuwa. Duk wani alkhairi da zai same su sanadiyar rabuwarsu da shi ne. Duk wani wanda zai yarda da su ya mu'amala da su ko ya kulla kasuwanci da su, saboda me? Albarkar suna tare da wannan mutum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daidai wannan lokaci na ɗan fito yawo cikin gonaki, to ne sha'awar na gabatar muku da wani bidiyo a taƙaice wanda insha Allah ya kunso karin magana na mutanen ƙasashen duniya daban-daban, wanda duka cike yake da hikimar zance da kuma hannunka mai sanda na al'amuran yau da kullum. Muna fatan Allah Ubangiji ya mana jagora. Zan fara da wato karin maganar mutanen ƙasar Rasha, inda suke cewa akhta'ul akharina da'iman aktharu lam'anan min akhta'ina. Kurakuran mutane galibi ko kuma ko da yaushe zaka samu sun fi ƙyalƙyali, sun fi haske, sun fito mana fili fiye da kurakuran mu. Ana cewa da ma laifi tudu, taka naka ka hango na wani. To gaskiya haka ne. Duk yanda mutum yake da basira da ilimi da hangen nesa, so da yawa zaka ga akwai wani janib al-muslim a cikin dimag ɗin shi, a cikin kwakwalwar shi. Wato wannan janib ɗin, daga cikin wannan janib ɗin akwai yani ya baqa ajizan an ru'yati nafsihi ala haqiqatiha. Sau da yawa haka ne. Mutum yana zama gajiyayye, yana samun gajiyawa wajen ganin kansa a haƙiƙanin yadda take. Akwai wasu abubuwa wanda yake yi wanda ba daidai ba, wanda kuskure ne, sai dai mutane su iya hango masa wannan abubuwan su gaya masa. In Allah ya sa mai karɓan gyara ne, ya maza ya karɓa bi sadarin rahabin, wato da kyakkyawar zuciya ya gyara wannan abu. Kuma ba mai karɓan gyara ba ne, a ta rigima saboda yana ganin kansa wanda kenan. Allah ya samu dace. Sai karin magana na biyu, idza shabi'a al-mar'u lam yajid lil khubzi ta'man. Wannan karin magana ne na mutanen Scotland. Wato idan mutum ya koshi baya samun kuma sauran ɗanɗano irin daɗi da yake ji na abinci a tattare da abinci. Ka cika cikin ka koshi, duk yanda ko naman kaza kake ci, idan ka koshi sai ka ji daɗin sa ya ragu. To haka ne. To kamar haka ne idan kana talaka, baka da ko kobo, kila kana bin wani bashin ₦10,000, baka da ko sisi, ga buƙata ta saka a gaba. Sai ka zo ka san yana da kuɗi, kace ya baka kuɗinka, ya hana ka, gaskiya ya cuce ka. Domin idan misali ya dawo maka da wannan kuɗin bayan kana da mallakin ₦1 miliyan a account ɗinka, yanzu kana jin ɗanɗanon wannan kuɗin ɗaya yake da lokacin da baka da ko sisi kuma kana da buƙata, da kuma lokacin da kake cikin wadata kana da miliyan guda, kaga ba ɗaya ba ne ba. So wannan shi ke tabbatar da wannan karin maganan, idza shabi al mar'u lam yajid lil khubzi ta'aman. Kuma kamar haka idan kana da wani ɗan uwa ko wani wanda kuke tare da shi, Allah ya bashi farcen susa, yana ƙoƙarin zai taimaka maka, to gaskiya ya ƙoƙari ya taimaka maka, saboda yani in har bai taimaka maka akan kari ba, har ya zamana wato ka dawo ka samu warwara ta wani gefen, ka ko da ya kawo wani abu daga baya baka, ba zai yi kima ba kamar inda ya baka wanda ma bai kai shi ba kafin kai ma ka samu wato wannan wadatar. Sai mutanen China, mutanen Sin suna da wani karin magana su ma mai kyau. Suna cewa idza kunta la tastati'u al-ibtisama, idan har ka san fa kai a ɗabi'arka baka iya murmushi ba, ko kuma ba za ka iya ka dinga yin murmushi da sakin fuska ba, to gaskiya dan uwa kar ka buɗe shago. In ka buɗe shago za ka yi ta zama a shagon nan kai ɗaya ne, ba za ka samu kwastomomi ba. Eh, to wannan ma kaga haka yake. Sai kuma mutanen Poland su ma suna da wani karin magana wanda yake mai kyau, wanda suke cewa fi'lul khairi ma'ana kiril jamili ka ilqa'i ma'il wardi fil bahr. Wato aikata alkhairi ga mutumin da yake da musun alkhairi, yake da yawan butulci, kamar ka ɗebi turare ne ka watsa shi cikin teku. Ka san ko ai da matsala, babu wani kamshi da za a ji. Saboda haka yayin da ka aikata alkhairi ga wanda shi kawai ɗabi'arsa baya ganin alkhairi in an mishi, to gaskiya ɗan uwa sai dai ka jira Allah ya baka lada. Amma wani kalimatu shukur daga wurin shi ko wani abu wanda zai ƙarfafa maka gwiwa gobe ka ji daɗin wato ƙara yin alkhairin nan gare shi ko ga wani, gaskiya ba za a samu ba. Mun gane? Domin in har za a samu, to wannan ruwan da ya kasa cikin teku zai sa ruwan teku ya kama kamshi. Kaga yani mustahil wa alf alfi mustahil. Mutanen ƙasar Amurka suna da wani karin magana su ma mai kyau, inda suke cewa kathiran ma nara al-ashiya'a ala ghairi haqiqatiha li'annana naktafi bi qira'ati al-unwan. Sau da yawa muna ganin abubuwa ba a haƙiƙanin yadda suke ba, muna ganin su baibai akasin daidai, saboda me? Muna wadatuwa ne kawai da karanta wato title ɗinsu, karanta wato headline ɗin wannan abun, maimakon mutum ya zamana ya tsaya ya sa hankali da lura, ya bi abu dalla dalla, ya ji hagu, ya ji dama, ya ji daga kowane ɓangare kafin ya fidda hukunci. Kawai sai mutum ya ji ɓangare ɗaya ko kuma ya ga abu sama sama ya gina hukunci a kai. To gaskiya dole za a samu matsala. Assalamu alaikum. Sannun ku da aiki. Yawa. Ko Alƙur'ani in mun duba za mu ga Allah Ubangiji ya yi mana bayani a wurare da dama akan cewa mutum, kamar misali kisar Annabi Dawud alaihi salam, inda wato Allah Ubangiji ya jarrabe shi, har Allah ya ba mu labari fa wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu. Mun gane? Annabi Dawud ya tabbatar cewa ubangijinsa ya jarrabe shi kuma ya nemi gafarar Allah. Me? Saboda ya ji ɓangare ɗaya, bai ji ɓangare ɗaya ba, kawai ya gina hukunci. Saboda haka wannan shine. Dan uwa, duk abin da ya zo gabanka kai haƙuri, duk yanda zuciyarka ta tausaya ta risina akan abin da ka ji, to ka ƙara haƙuri, ka buɗe hankalinka ya fi haka girma, ka ji daga kowane ɓangare. Kar ka zo ka yi hukunci a bisa kuskure. Kar ka zo abu ka gan shi sama sama ka gina hukunci a yaudare ka kuma kamar haka. Allah ya kiyaye. Mutanen Italiya suna da wani karin magana su ma mai kyau, inda suke cewa qana'atuka nisfu sa'adatik. Yawwa, wato wadatar zucinka ita ce rabin farin ciki da kwanciyar hankalinka. Ita ce rabin kwanciyar hankalinka. Yayin da ka zama kana da wadatar zuci, kana haƙuri da abin da Allah ya kasa ya baka, kana tsayawa inda Allah ya aje ka, baka yi wa kanka muƙarana gabiya, mutumin da hanyar samun ku ba ɗaya ba, ko ƙarfin jarin ku ba ɗaya ba, harkar ka daban tashi daban, abin da Allah ya rubuta maka daban, abin da Allah ya rubuta mishi daban. Dole ka yarda a duniyan nan dole wani zai fika, kuma kai ma dole zaka fi wani, sannan zaka yi daidai da wani. Sannan guda yake. Yawa. To Allah ya samu dace. Sannan mutanen China suna da wani karin magana shi ma mai kyau, inda suke cewa wato ka yi wa hankalinka guziri na ilimi ya fi maka alkhairi akan ka ƙawata gangar jikinka da jawahir. Jawahir shine wato kayan ado na zinari da abubuwa masu tsada. So wannan shine. To da haka maimakon ka zo kana sa gizna kamar yadda za mu faɗa mu, sai kana sa gizna, kana sa manyan kaya, kana hawa mota, kana abubuwa, amma hankalinka ba komai a ciki sai shirme. Eh, ba ilimi a cikin kanka sai shirme. To gaskiya ka cuci kanka ɗan uwa. Ka ba wa kanka ilimi, ka yi gayu ɗin, ka yi duk abin da za ka yi, ba laifi ba ne ba, amma kar ka yarda, kar ka yi wasa da ilmantar da kanka. Yauwa, domin hankalinka baka da wani abu mai kima da daraja a cikin gangar jikinka ko kuma a rayuwarka wanda ya wuce hankalin nan da Allah ya baka. Wannan saitin yana gocewa, ka samu matsala kuma ka shiga uku. Allah ya rufa asiri. Mutanen ƙasar Spain suna da wani karin magana, suna cewa al-i'jabu bin nafsi walidul jahali, wato jin kai da jin mutum cewa ya isa shi wata tsiya ne, to wannan shine biological son na me? Na aljahal, na jahilci. In an ce maka jahilci yana da ɗa, ka ce eh, waye ɗan jahilci? Shine jiji da kai. Yayin da ka ga mutum yana jin kansa, yana jin cewa shi wata tsiya ne, yana girman kai, yana abubuwan da ba su kamata ba, to kar kai ko tantama, wannan abin ya faru ne sanadiyan jahilcin da ya cika a cikin, ya ambaliya a cikin kansa. Inda a ce akwai ilimi, za ka samu, wato ba za ka samu akasin wannan ɗabi'ar tare da shi ne. Mun gane ko? Domin in matsayi ne, in dukiya ce, in menene, bai kamata ya sa setin mutum ya goce ya zo yana irin wani abubuwan da ba su kamata ba. Mu duba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa matsayi, ya fi kowa kima da daraja, amma duk lokacin da Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka darajarsa, shi kuma lokacin da yake ƙara mai da kansa ba komai ba, sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa za mu ji labarin cewa ba ƙauye ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai zo ya same shi a majalisi tare da sahabbai, sai ya tambaya a gaya masa waye sahabin. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai karaga ake sa mishi kamar mai mulki ya zauna a tsakiya kana zuwa ka ce ye gashi nan gashi nan, a'a. Yajlisu haythu yantahi bihi almasjid sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yana zama a inda majalisi ya kare mishi. In ya zo ba bubbuɗa masa ake, yani ya zauna a wani wurin da kawai kana zuwa ka san shine oga kwata kwata ba, sallallahu alaihi wasallama. In ya zo kawai inda majalisi ya kare shi ma nan zai zauna. In ka zo baka san shi ba, sai ka tambaya an nuna maka waye shi, sallallahu alaihi wasallam. So ka duba ka ga irin wannan tawazu'u, kuma duk da haka Allah na ƙara masa matsayi, shi kuma yana ƙara tawazu'u. To da yawa manzon Allah auraye da yawa Allah ya umarce mu cewa Allah ya ce mai tawazu, ya umarce mu riƙe tawazu. Haka yan uwa, tawazu'un mutum yana nuna cewa me lallai shi wani abu ne, shi mutum mai daraja ne. Amma yayin da kaga girman kai tare da mutum, wallahi wannan alama ce take nuna maka cewa wannan mutumin ba komai ba ne shi, fankon iska ne kawai. Ko yanzu gona kaje, idan ka je kaga zangarniya ta risina ta sidda kanta ƙasa, to zaka ga in ka duba zaka ga cike take da ƙwayoyi da abin da ake so wanda za a yi amfani da shi. Amma in ka ga wata tar ta miƙe kanta sama, in ka duba zaka ga babu komai a jikinta, a haka za ta bushe har ta kai ƙarshe, ko kuma a lokacin dai babu wani abin amfani tattare da ita. Galibi haka ne. Allah ya samu dace. Mutanen Ingila su kuma suna da wani karin magana shi ma mai kyau, inda suke cewa alhubbu alladhi yataghadha bil hadaya ko kuma yughadhi bil hadaya yabqa ja'ian. Wato duk soyayyar da Ake ciyar da ita da kyaututtuka, ake shayar da ita, to ko da yaushe za ta zama soyayya ce mai jin yunwa. Idan ka ba da kuɗi ka ga soyayya, in baka ba da kuɗi ba a juya maka baya, saboda dama an gina ta akan haka. Duk wanda zaka so, kar ya zama an gina wannan soyayyar tsakaninka, in aboki ne, in budurwa ce, in mata ce. Gaskiya ba a gina soyayya akan wai abin hannu, domin baka da garantin ma wannan abin ma zai ɗore tare da kai. Kila wataran in kana da shi, wataran dole baka da shi. To ran da baka da shi, soyayyar ba za a yi ba ne ko koya. So mu kiyaye wannan, yana da muhimmanci sosai. Mutanen ƙasar Faransa suna da wani karin magana inda suke cewa hizari min almar'ati allati tatahaddathu an fadilatiha war rajul alladhi yatahaddathu an istiqamatihi. Kai hankali da duk matar da take gaya maka wato fadilatiha, irin falolinta, ita yar wane ce, ita kaza kaza, tana gaya maka ita wace ce. Kai hankali da ita. In ka sake ko ka auro ta, in ka zo wahala zaka sha. Ita maka gori, tana cewa taimaka maka ma ta auro ka. Sannan ka kiyayi duk mutumin da yake yawan gaya maka ai istiqamarsa da zamansa mutumin kirki da kirkinsa da kaza kaza ɗinsa, ya ta baka labarin kanshi. Wallahi da yawa ba mutanen kirki ba ne irin wannan mutanen. Ƙila kawai so yake ya samu ya reraya lelaya, ya jefa ka cikin tarko, ya cuce ka, ya ƙara gaba. Wataƙila wani abu ya hango a tare da kai yake so ya raba ka da shi, yake ƙoƙarin bin wannan hanyar. Don haka ka zama wayayye. Mutanen ƙasar Ireland suna da wani karin magana inda suke cewa a'ti hubbaka li zawjatik wa sirrika li walidatik. Wato ba laifi ka ba da soyayya ga matarka, wannan abu ne mai kyau, abu ne wanda ake so. Amma sirrinka to ka bar shi a wurin mahaifiyarka. Sirrinka ka bar shi a wurin mahaifiyarka. Soyayya ɗin ka ba wa mata abu ne mai kyau, saboda zamantakewa ce wadda dama ana gina ta ne akan soyayya. Wannan ɗin ka bata, amma sirrinka ka bar shi a wurin gyatumarka, shine yafi alkhairi gare ka.